Assalamu alaikum Sidranians.
A yanzu haka muna da sashen Sidranians ƙwara biyu. Akwai sashen Sidranians ɗin da kafin a tafi upgrade, site ɗin kycport.com sun riga sun yi verify ɗin account nasa. Haka a yanzu abubuwan da zai ƙara na additional verification kaɗan ne, wasu ma ba a buƙatar ƙari. Mun gane? Wanda kuma a baya kwata-kwata ba su taɓa verified ba, to su matakin da za su yi ya fi na waɗanda su a baya sun yi verify kafin a tafi upgrade. Da haka a wannan bidiyo za mu fara ne da bayanin nau'ikan Sidranians ɗin da a baya sun riga sun yi verify na account ɗinsu. Za mu ga a wani hali account ɗin zai kasance, wane dama suke da shi da za su iya yi a kan network ɗinsu na Sidra. Saboda sidrachain.com site ne mai zaman kansa, shi kycport.com shi ma site ne mai zaman kansa wanda Sidra suke amfani da wannan site ɗin wajen amsa da yarje ka a matsayin kai verified ne ko kuma not verified. Yanzu bari mu taɓa get started domin mu shiga account ɗinmu, mu accessing na account ɗinmu. Sai mu danna continue with Google. In ka ga dama ka using email, ka sanya password da sauransu, amma wannan zai fi sauƙi. Sai ka zaɓi wani email ne ka san ka buɗe Sidra ɗin da shi. Kai tsaye yanzu bayan mun kammala login, zai redirecting ɗinmu into kycport.com. Na farko kafin mu tafi, suka ce "Continue to Sidra Chain Web SSO, sign as blah blah wane wane", wanda suka ce Sidra Chain Web SSO wants to confirm your identity, your basic profile, your email addresses, your KYC verification status da sauransu. Yanzu da muke ƙoƙarin za mu shiga Sidra network ɗinmu, to Sidra suna so mu yi confirming cewa su website ɗin kycport.com sun tantance mu a matsayin yardaddu a tsari na verification. To yanzu kafin mu tafi, mu danna allow ɗin. Yanzu muna kan website ɗin su kycport.com. Misali, in kana so ka san status ɗinka yanzu, sai ka taɓa nan gurin da aka sanya status, sai ka taɓa shi. Zai nuna maka matakin da kake a kycport.com cewa you are verified. Mun gani kana tier 2, wanda tier 2 zai shine in ka ɗora document da kuma selfie, wanda kuma kana da damar reusable across every KYC port connected service. Ma'ana kenan duk wani platform a nan gaba da suka buƙaci za su yi verifying ɗinka, suka ce za su yi amfani da kamfanin kycport.com wajen verifying naka, to kawai connecting za ka yi. To yanzu dai muna so mu kalli status ɗinmu da muke a matakin a site ɗin kyc.com. Za mu ga we are verified. In misali a wannan ɓangaren kana so za ka yi adding authenticator a site ɗinka, za ka iya adding. Za ka yi adding passkey, za ka iya adding passkey, shine kamar ka yi amfani da fingerprint ko wani abin kana so ka yi accessing site ɗin. To yanzu abu mai muhimmanci shine mu dawo mu bar ɓangaren status ɗin nan, mu dawo ɓangaren my identity. Muka dawo ɓangaren identity, zaka ga abubuwan da ya rage maka baka yi ba da kuma abubuwan da full ka kammala su. Yanzu suka ce you are verified, your identity is confirmed and you have full fast access. Reuse it across every app that support KYC port, no re-upload, no re-upload. Abin nufi cewa yanzu a matakin da kake ka zama 100% verified. Identity ɗinka yayi an yi approving nashi, wanda kana da damar da zaka iya accessing komai a site ɗin da kuma sauran site ɗin da suke supporting wannan KYC port ɗin, kamar yadda Sidra take supporting KYC port. Kenan nan gaba ko da wani website ne ko wani platform na crypto suke supporting ɗin KYC port, to kawai za ka yi amfani da KYC port kai connecting kawai su baka access kai abin da za ka yi ba tare da ka yi uploading, irin ka zo ka ƙara ɗora ID card ɗinka, ka yi hoto, ka yi mai da sauransu ba. Kun gane? Yanzu access ɗin da muke da shi shine what your account can do right now shine za ka yi sign in across connected apps, za ka yi managing your account and security, reuse your verified identity, full feature, high limit da sauransu. In kana so ka yi upgrading to version 2 verification, wanda wannan is optional, shine you are fully verified and keep full access. When you have a minute, a quick liveness check upgrade to our latest standard. It earns you the version 2 verified badge, the stronger trust signal and smoother high limit.
Wai kana so ka yi upgrading to version 2 verification, optional ne, zaka iya yi upgrading, amma na buƙatar ɗauki kamar selfie ɗinka na kamar minti 1, wanda zai baka damar full access da damar abubuwa masu yawa sosai. Sai dai wannan optional ne, kuma na ce mana bai shafi Sidra application ɗin ba. In nutshell, a matakin da muke ba mu da matsala da ta ɓangaren su Sidra, ba mu da wani abu da ya rage Sidra za mu buƙaci za mu yi musu. Mun gane? A wannan matakin da muke, Sidra shaidar da su wannan za su bai wa Sidra cewa account ɗinmu ya zama verified, don haka kai tsaye za mu iya accessing duk wani abu namu na da yake account ɗinmu na Sidra. Shine ɓangaren my identity. Mun gane? Shi kuma ɓangaren security, in kana so za ka yi adding passkey ko kuma Google Authenticator haka da sauransu. Mun gane? Ko kai deactivating account ɗin. Abu mai muhimmanci a nan shine kar wani ya zo ya ce zai deactivating account ɗin nan. Idan kai deactivating account ɗinka, ko da account ɗinka na Sidra ya zama verified, to za su cire ka daga matsayin verified su mai da kai sai ka sake yin KYC da kyc.com ɗin da wannan site ɗin. Mun gane? To wannan shine in nutshell. Kai tsaye yanzu bari mu, tunda mun zama verified, ba mu wani abu da za mu sake adding da sauransu, sai mu back, mu danna back. To yanzu tunda mun kammala, mun fahimci me wanda tsarin al'amarin yake, yanzu idan da a ce wannan account ɗinmu bai zama verify ba kamar yadda muka duba, to ko da mun yi allow nashi da Sidra, mun yi allow, to ba za mu samu damar access da Sidra chain ɗinmu ba. Za ka ga a Sidra ɗinka ba zai buɗe ba, sakamakon akwai abubuwan da ya kamata ka ƙarasa kammalawa a KYC port. To sakamakon wannan account ɗin an kammala, wanda muka ce za mu zo da nau'in mutane na biyan su ma mu faɗi abubuwan da za su, to kawai sai mu danna allow. Kun ga muna danna allow, zai nuno mana account ɗinmu na Sidra sun ba mu full access a matakin da muke, kuma za mu ga mun zama verified. Mun gane? Wannan shine a taƙaice game da tsarin da Sidra suka zo da shi a mataki na yanzu na upgrading ɗin da aka samu na ɓangaren KYC da kuma kycport.com. Yanzu sai kuma mu kalli dashboard ɗinmu, mai bayani akan me yake faruwa da ainihin balance ɗinmu da muka bari kafin a tafi upgrade, da kuma abubuwan da za mu yanzu wajen na moving ɗinsa zuwa wallet ɗinmu da kuma converting, sannan mu yi moving ɗin ba tare da mun zo mun yi da na sani, saboda akwai wanda still yanzu sun yi moving ɗin Sidra ɗinsu a cikin wallet ɗin da ba za mu ce kai tsaye sun yi asarar shi. Wannan shi ne.
Cewa koyaushe 'yan uwa, don Allah ku guji aikata abubuwan na karambani. Idan sun ga misali kana ɗauke, kana zaune kana Sidra ɗinka, kawai sai ka ga sabon wani abu, baka san ya tsarin abin yake, baka fahimce shi ba, ya bayyana, baka san ya yake nufi ba, sannan kuma mutum ya dage wai sai ya yi shi, ya fara aikata shi cikin gaggawa. Saboda so da dama ire-iren wannan masu wannan gaggawan suna ƙarewa da aikata abin da za su jefa account nasu cikin wata matsala. Shawara shine ku yi haƙuri, kar ku sa har sai kun sami ingantattun bayanai daga 'yan uwa da kuka aminta da update nasu. Wanda wannan akwai wanda akwai bayan Allah birjik a ƙasar Hausa wanda suke taimakawa da videos da bayanai da menene na nunayyar, ko kuma bayani based on wani abu da ya zo sabo kake so ka fahimce shi. Kun gane? Wanda su sun fahimci abin kuma su yi muku bayani. Ba ina maganar noma mutanen da watakila su kansu ma ba su gama fahimta abin ba kuma za su ba ku bayani akan abin da yake na gaibu. To ku yi ƙoƙarin wajen bibiyar irin waɗannan bayanan, 'yan uwa, kafin ku wanzar da shi a kankin kanku. Mun gane? Domin ku samu damar gabatar da wani abubuwan ku cikin tsari da daidai. A nan nake amfani da wannan damar wajen sanar da 'yan uwa wanda ba su da ire-iren waɗannan groups ɗin wanda suke bibiyar wasu batutuwa akan Sidra har da Pi Network ɗin. Muna da group na WhatsApp wanda ya ƙunshi ire-iren wannan, wanda hatta na bumburutu na Sidra da Pi ga wanda suke da matsala misali ta aminci, me zai iya faruwa, to za su iya joining group namu na WhatsApp. Mun iya gwargwado yadda za a yi wajen tace merchant da suke amintattu. Sai da sakamakon shiga group ɗin sai an cike wasu ƙa'idoji wanda abu ne sai misali sai ma ka yarda da shi a raɗin kanka.
Sannan za a baka damar joining. Tsari ne na, in nutshell dai, tsari ne na on-chain proof wanda mutum zai yi shi da Sidra, inda wanda kuma matsala a nan shine yanzu Sidra suna upgrading, amma kuma za a iya mana magana still ɗin ta WhatsApp, wanda misali ya aminta da raɗi abin a kankin kansa, sai ya adding nashi a WhatsApp ɗin. Za a iya mana magana a wannan lambar 07089896921. Muna farin cikin kasance ku tare da mu.